Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Mutane da yawa sun fara zargin akwai wata ƙullalliyar alaƙa da take tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Fatima Mai Zogale, ganin yadda ya mata waƙa kyauta, haka zalika kuma ya haɗa wata dina ta musamman wacce aka kashe maƙudan kuɗaɗe. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fara zargin akwai soyayya, ko kuma mu ce sun fara zargin cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin zai iya auren Fatima Mai Zogale. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon dai domin za ku ji cikakken bayani daga bakin Fatima Mai Zogale akan yadda haɗuwarsu ta kasance da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za mu ringa sanar da kai sababbin labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Tun bayan wallafar wata waƙa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya wa wata Fatima Mai Zogale, take mutane da yawa waƙoƙin ta burge su, masu yabo suna yi, masu zagi suna yi. Hakan ne yasa mutane da yawa suke zargin akwai wata alaƙa tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin da Fatima Mai Zogale, domin kuwa kowa ya san cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara biyansa ake maƙudan kuɗaɗe wa mutum waƙa, kwatsam kuma sai aka ga yawa wata Mai Zogale waƙa, wacce aka ce ba ta da kuɗi, ko kuma mu ce ba ta da jarin kanta, a gidan uwar gidanta take zaune take sai da zogalen. Hakan ne sa a yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ƙara shirya mata wata dina, inda ya gayyato abokanansa na TikTok, aka zo aka yi rawa a cikin waƙar da yi. Ga bidiyon ka kalla domin ka ga yadda waƙar Fatima Mai Zogalen ta kasance kafin mu saka muku hira da aka yi da Fatima Mai Zogalen. To mai sauraro, wannan ita ce cikakkiyar dinar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya shirya wa wannan matashiyar, wato Fatima Mai Zogale, bayan waƙar da ya mata. Haka zalika a yanzu haka kuma an bayyana cewa Fatima Mai Zogale ta samu jari a hannun mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Mutane da yawa sun yi mamakin yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya tallata wannan mai zogalen, kuma a yanzu haka ta karɓu a duniya. Haka zalika kuma mutane da yawa suna maganganu akan cewa Rarara bai taɓa fitowa yawa wani waƙa ba tare da ya biya shi ba. Haka zalika kuma bai taɓa fitowa yawa wani talaka waƙa ba sai a wannan karan. Hakan ne yasa wasu da yawa suke zargin cewa ya zama Shata, domin kuwa ka san cewa Shata in dai abu ya burge shi kawai waƙa yake yi. A yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa Rarara shine magajin Shata, domin kuwa in dai waƙa ce aka samu Rarara, Allah ya mai wannan basirar ta wannan fannin. Hakan ne sa mutane da yawa suke yabansa a kowanne ɓangare. To a yanzu haka mai sauraro, ita dai Fatima Mai Zogale ta bayyana cewa masoyiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ce, kuma ta bayyana cewa ita ma bata san cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa ba, domin kuwa a lokacin babu waya a gunta, sai zuwa aka yi aka ce mata ai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa.
Mun katse muku wani zancen, ta bayyana cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya zo gunta ya sai zogale ne, to muna ji daɗin zogalen da ya siya ne ya sa ya mata wannan waƙar, kawai sai ji ta yi waƙa ta fita na Fatima Mai Zogale. Mutane da yawa a yanzu haka suna ta sauraron waƙar, domin kuwa za mu iya cewa waƙar tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suke tashe a yanzu haka a duniya, domin kuwa waƙar mutane sun karɓe ta hannu bibbiyu kuma suna jin ta da gaske, domin kuwa waƙar ta yi matuƙar daɗi sosai. Wanda ya saurari waƙar sai ya fahimci cewa Rarara ya zuba basirarsa sosai a cikin waƙar, domin ko kuɗi za a biya shi ko kuma mu ce wani fasihi zai waƙar, yadda zai yi kenan. To a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki Fatima Mai Zogalen a hannunsa na dama, domin kuwa a yanzu haka yana mata kyakkyawan abubuwa, domin kuwa wannan dinar da ya shirya domin ita ya shirya. Haka zalika kuma maganar soyayya har yanzu ba a samu matsaya ba, ko kuma mu ce maganar aure da aka ce za su yi, babu wata matsaya da muka samu, kawai hange-hange ne dai mutane suke yi. A yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da ɗaukaka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ita kuma Fatima Mai Zogale Allah ya kawo mata kwastomomi waɗanda za su ringa zuwa suna siyan zogalen. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Ya dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.